Kusan ko da yaushe a kowane yanayi ina yin waƙa, kuma a kowane hali alhamdulillah, kusan tunda ita Allah ya hore, kuma an ce aikin mutum ya bar sha mai kai don kada a gane ba nashi ba ne. So don haka kamar tela ne, in ka ce masa duk lokacin da ka zo ka ce mai ɗinki, ko ya tashi daga bacci ko yana jin bacci ko yana cikin farin ciki ko baƙin ciki, duk zai maka ɗinki. To haka mawaƙi ya kamata ya zama, ba wai a ce lallai sai wani yanayi ko sai rana an yi ruwan sama, rana ta yi ƙasa ko ciyayi sun yi kore za ka yi waƙa. Kawai in waƙa ta zo ta zo. Akwai waƙa da na yi ta soyayya ce. Na zo zan tafi ƙauye, an zo an buɗe gate haka zan fita, sai karin waƙa ya faɗo min. Sai na ce zan yi waƙa in sa mata suna Riga Ba Wuya, kuma ba zan sa sunan kowace mace a ciki ba, kuma zan zuba mata kalaman soyayya na garari. Da na je kuma da na yi karin waƙar ana sai da na je ƙauyen na shiga wata ana akwai wani aboki na irin malam makaranta ne na boko. To akwai ajin da ba kowa. Sai na je wannan ajin na zauna akan wanda ajin, kawai sai baitukan waƙa suka fara zuwa min. To a lokacin na kira wani abokina na ce da Allah tare da mun biro da takarda. Lokacin da na je gidan shi hadari ya taso.
In maganin mantuwa dai.
Amma hadari ya taso. Wallahi ina fara rubuta waƙar ruwa ya sauka, ina gama ana gama ruwa. To ina dawowa ma ina aje kayana a gida na dawo studio na zo na buga waƙa. A waƙoƙi na soyayya babu sama da ita. Kuma babu sunan kowace mace a cikin Ƙwarai da gaske.
A cikin waƙa.
Dan ba na manta shi kanshi Aminu Ala cewa yayi duk tana daga cikin gaskiya.
Ka fi son
Gaskiya yanzu mafi akasari duk wata waƙa ta da kai ta yi wa shi mafi akasari ba rubutacciya ba ce. Wani lokacin kuma akwai ko da ka ƙirƙiri waƙa to ɗan hayaniyar studio da kiɗa da waye yakan sa ka ɗan rubuta, saboda ƙila wani abun sai ka ko da ka rubuta wata waƙa wani lokacin sai ka koma gida sai ka ji ai ya kamata da na ce kaza na ce kaza.
Eh, haka ne.
Sai ka ga dai a bar shi a bar shi.
Haka ne, gaskiya.
Shi ne.
To yanzu wacce ce sabuwar waƙar ka da kai a yanzu, ko in ce a ɗan wannan lokacin?
To waƙa ta da na yi sabuwa in ce 29 ga watan Mai, ita ce waƙar Mata Mutanenmu.
Mata
Ita ce gaskiya sabuwa da aka take wannan wata da ita.
Haka ne, mu ɗan ji ta, masoya ma masu kallo ma na san ba suna son buƙatar su ji wannan waƙar.
Gaskiya ne.
Ɗan yi mana ita.
Gaskiya ne. To bisa ganin ba zai gagara ba insha Allah. Waƙar Mata Mutanenmu ita ce nake: mata mutanenmu, mata mutanenmu, ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku.
Mata, mata, mata iyayenmu, mata, mata, mata mutanenmu. Mata iyayenmu, mata mutanenmu, mata mutanenmu. Ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku. Mata mutanenmu, mata mutanenmu. Yau ga wata sabuwar waƙa zan wa mata mutanenmu. Mata mutanenmu. Mata ina son ku, ni ma zan so ku ɗan so ni. Mata taho ku ɗauke ni. To kai. Mata mutanenmu. Ku yi min ɗaukar kajin shaho, ku taho da gudu ku sure ni. Mata mutanenmu. Mata mutane ne a gurin kowa iyaye ne. Gaske. Mata iyayenmu. Komai isar zaki zakanya ce ta haife shi. Mata iyayenmu. Komai mulki na mai mulki to mata iyayenmu. Komai arzikin mai arziki shi ma mace ce ta haife shi. Haife shi. Mata iyayenmu. Komai matsayi na mai matsayi to ai mace ce ta haife shi. Hayya. Mata iyayenmu. Komai daraja ta mai daraja shi ma mace ce ta haife shi. Mata iyayenmu. Ku duba annabawa duk su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu. In ka cire annabi Adam sauran mace ce ta haife su. Mata iyayenmu. Sahabbai duk darajar su su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu. Waliyai har da shehunnai su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu. Kowa ka gani da tarbiyya a gurin mata ya same ta. Mata iyayenmu. Kowa ka gani yana magana a gurin mata ya koye ta. Gaske. Mata iyayenmu. Kowa ka gani yana tafiya a gurin mata ya koye ta. Mata
Kyau sosai, ta yi daɗi sosai.
So na gode ƙwarai.
Sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin dan Amin dan Amin.
Allah ya ƙara hazaƙa. Allah ya taya mana. Allah ya ba mu sadan arzikin Allah.
Amin dan Qur'ani.
To yanzu Menene ya ja hankalinka da yin wannan waƙa ta mata mutanen ko mata iyayenmu?
To ita kamar wannan waƙa ma ina jin ba ta buƙatar sharhi. Dalili, duk wasu abubuwan da na dalilai da hujjoji suna cikin waƙar. In dai kai namiji ne, a jinsin mutum kake ko a jinsin aljan ko tsuntsaye ko dabbobi, in dai namiji ne, mace ce ta haifi mutum. So sannan kuma duk wani abu da ka mallaka a duniya, ai su ne sila. Domin su sa ko kai wani kuɗi ko kai arziki ko kai siyasa ko kai mulki ko kai ilimin. In mace ba ta haife ka ba, ta ya za ka zo ka samu wannan? So don haka duk wani abu da ka mallaka dai a duniya, silar ita macen ne da ta haife ka. To kaga kuma kowa yana da wacce ta haife shi. Don haka sai suka zama mata mutanenmu, sannan kuma mata iyayenmu. Tunda mutanenmu, matanmu su muke aure, iyayenmu kuma su suka haife mu. Mutanenmu ƙannenmu, mutanenmu yayyenmu, mutanenmu ƙawayenmu, mutanenmu abokanmu, duk haka ne. Duk ya ƙunshi wannan. So ka ji dalili.
Gaskiya ne sosai, dan ka ja hankalinsu sosai saboda ka faɗi mata iyaye ne, kuma kamar yadda ka faɗa kuma kace mutane ne.
Mutane ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, waƙa ta zo da zuwa to Allah ya ƙara sa.
Ƙwarai. So amin ya Allah.
Yanzu kamar in za ka yi waƙa, kana da studio ne ko kuma akwai gun da kake zuwa, studio da kake zuwa a maka waƙa? Ko in za ka yi waƙa kai a maka kiɗa sai ka yi waƙa.
Eh to, gaskiya ni ba ni da wani studio nawa na kaina da nake waƙa. Illa iyaka dai abin da na fi gamsuwa da shi shine duk lokacin da zan yi waƙa, in ɗauki waƙa ta in tafi studio. Akwai nan Nagarta Musical Studio gurin Habibu Datti, wanda aka fi sani da Habibu Lafazi. So shine makaɗina tun ina jin shekaru aru-aru da suka wuce kawo yanzu. A nan nake aiki. Kuma babban abin da ni dai na sani shine tunda ni waƙar Allah ya hore mun, to in tsaya a kanta. Shi kenan.
Shi dai abokinka ne ko kuma harkar waƙa ce ta haɗa ku da shi?
To gaskiya da ba mu san juna ba kwata-kwata. Amma dalilin waƙa ita ta haɗa mutum, kuma daga sana'ar waƙar har kuma yanzu aka zama abokai, akan zauna a shawara da juna, a tuntuɓi juna, a ji me yake faruwa, me yake faruwa. Amma dai gaskiya da ba mu san juna ba tunda ni ai wani lokacin akwai abubuwa da yawa da su suke zama silar abota.
Haka ne, gaskiya ne.
Wani ƙila makaranta, wani sana'a, wani ƙila a wajen wani taro, wani ƙila wajen wani biki za a haɗu har a zama abokai.
Eh,
Wasu ma sai a gurin bautar ƙasa an gama karatu.
Haka ne.
So shi ne.
Ko kuma yawan zuwa da kake ne ya sa dai ka ku zo ɗaya da shi sosai.
A'a, ai maganar zuwan yawa, yawan zuwa daban.
Eh,
Ita rayuwa wani lokacin Allah yakan haɗa jininka da mutum ka ji ya zama abokinka.
eh, haka ne, gaskiya ne.
Yauwa, to wani kuma ko da yana yawan zuwa, in kullum a manne kuke, in Allah bai za ku zama abokai ba, bai zama lallai ba, tunda ƙila bai zama lallai halin ku ya zo ɗaya ba, tunda an ce ba a abota sai hali ya zo ɗaya.
Mm. Eh, gaskiya ne. Eh, haka ne, gaskiya ne.
Yauwa shi ne.
Gaskiya ne. To aƙalla kenan yanzu shi ne da yake maka kiɗa, ba wani studio da kake zuwa illa wurinsa?
Gaskiya nakan ɗan leƙa Lafazi Studio wurin Sarki Rabi'u Dalle, wanda shi kuma mai gida ne ga Habibu Lafazin, amma kuma ɗaiɗaiku lokuta gaskiya, dan dai mafi akasari waƙoƙi na kiɗan na Habibu ne.
Eh, mafi akasari duk wata waƙa da za a ga ta fita dai mafi yawan ta dai kawai dai.
Mafi akasarinsu. Eh, illa iyaka zan iya cewa Ibrahim Bata ya taɓa mun kiɗa guda ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
Shi ne. Sai amma dai wanda ba su fi guda biyar ba, amma duk kusan sauran Habibu ne gaskiya.
Eh, gaskiya ne. To yanzu masu kallon mu za su so su ji ka ƙara musu wata waƙa guda ɗaya. Kamar yadda ka yi waƙa ta mata mutanenmu kuma mata iyayenmu. Ya kamata a ƙara jin wata waƙa guda ɗaya da za a ƙara ji a bakinka.
To shi kenan. Taurarin Arewa, masu kishin Arewa, manya-manyan Arewa, attajiran Arewa, ku muka hango.
Kun zama bango,
Attajiran Arewa, masu arzikin Arewa, ku fa na waigo.
kun zama jigo,
Taurarin Arewa, masu kishin Arewa, attajiran Arewa, kun zama bango.
Ku muka hango, kun zama bango. Taurarin Arewa.
Ku muka hango.
Gaskiya wannan waƙan ta yi sosai wallahi.
To na gode ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ya ƙara basira. To yanzu ga shi hira tana ta ɗauko daɗi kuma ga lokaci ya yi. Yanzu masu kallo ya kamata ka gaya musu takaitaccen sunan naka dai ka musu sallama.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai da na faɗa a farko, sunana Sarfilu Umar Zarewa, wanda aka fi sani da Sufin Zamani mai waƙar 'yan lokuta. Ina yi muku fata alkhairi, na gode, na gode, mu zama lafiya.
Mu ma mun gode sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah. Kowa dai ya hallara a cikin 'yan tafiyar nan tamu. Kuma kowa da irin shirin da ya kai Bala uban kowa ya san ka in dai akan yaudarar 'yan mata ne. To fa kai baka da tsara a nan. Kai kuma ɗan azumi in dai magana ake ta sata, to nan ba mu da matsala. Eh, ni kuma kun san addu'a. Eh, in dai magana ake ta addu'a, a roƙi Ubangiji ya biya buƙata nan take, to fa ni ma kun san wala sai dai ku biyo baya yawwa.
Ni dan malam na ku ban batun wasa ba, na ko tafiyar tamu ne kasa kan gaba. Ni in ba ni na sani akwai fargaba, da ni kuka kafai dan addu'a ban ki ba. To dan haka furcin da zan yi ba shirme ba, komai na faɗa kar ku zama cikin rarraba. Kome aka samu a tafiyar ba wai ba, ni ne zane ka a faru ba wanda ba. Idan ya so ku kuyo da banguwar ba, duk wanda ya so kin ji to ba zai ki gani ba, dan sai ya san addu'a gaba wasa ba.
Lallai, ashe za a yi uwar waƙa a tafiyar nan ƙwarai da gaske. Ai ba zai yiwu ba fa. Wallahi ba zai yiwu ba. Na, a yau tafiya a rena mana wayo. Wannan ai renin wayo ne ai. To kai ka ga Bala, idan za ka yarda da wannan tsarin na ɗan malam sai ka yarda, amma ni ba zan yarda ba wallahi. Allah ba zan yarda ba, sai dai mu raba garin mu a nan. Ai ko in ba kai wasa ba wallahi kai, wallahi na mai da kai tsuntsu. Yanzu zan yi addu'a Allah ya mai da kai tsuntsu. Mutumin banza, mutumin wofi. Kai.
Ni dan azumi gaskiya ba zan yarda ba, ba za na bi zancen katar-katan shirme ba. Ka san kowane ɗa yana da baiwar ba, ba baiwar sata kuma sanani nai gaba. Ba wai ɗauki a ƙarko na duban jarraba, ba kuma bin kaza da san kamar rago ba. Hatta taguwa ta jikin ka in raya ba, to ɗauki batar kanka an kare rai gaba. Idan kuma kai gardama ba zan damu ba, amma ga wani ɗan gwaji na ɗan jarraba.
Kai, subhanallah, haba ɗan azumi, haba da Allah, ya za ka yi min haka? Ai ba wai cewa ne ban yarda da kai ba, ya za ka sace min wando? Da Allah ka dawo min da wando na a cikin mutane na ai ka tsinka ni. Da Allah da kaga, ni yanzu na yarda mu yi 30-50, zan ɗau 50, zan ba ku 30-30 in an samu alheri a tafiyar nan. Ai ba zai yiwu ba, ai sai dai mi 50-50 in ka yarda, in ba haka ba ba zan dawo ma da wandon nan ba. Da Allah ka ga damun da wando na ai 50-50. Ai 50-50 yanzu na yarda kuma kai ɗin ma ba ai zolayar ka nake ai. Zolayar ka nake, haba ɗan azumi. Yau wato ko kai fa. Yanzu na ji bayani yauwa. Eh, hakan ya yi, ya yi, ya yi yauwa.
Duk ku saurara ‘yan uwa ku ɗan gaji batuna, sai da babba ake shawara idan kun auna. Ta yaro kun san kyau take ba ta riƙe